Kai gudu ka ɗauka da
Kai kauce.
Za ka riƙa bayani Bello, wannan wani yaro ne da aka samu a Katsina wanda Allah ya ma fasaha ta kera mota.
Ai ba su kauce kai.
Kai kauce na.
Kai kauce da Allah ba.
Koma haka aka ce muku ka kai janye keken ka kai ka ɗauka.
Wannan wani yaro ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wata basira da hikima da baiwa, ya ƙirƙiri wata mota ta loda ƙasa excavator da hannun shi ya ƙirƙire ta, yake kuma control ɗinta, wanda wannan ba ƙaramin al'amari ba ne wannan abu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala da Allah zai sa hukumominmu da gaske suke su tallafa ma wannan yaron, ba a san irin abin da zai kera ba. Ruwa ka gani yadda ka san motar bature ɗin haka yake amfani da abu na ɗin motar, ta kwashi ƙasa da kanta ta juye ta. Kaga wata hikima ta Allah, ya yi amfani da aluminium ne da kwali da sirinji ake control ɗinta. Ka gani, ka duba ka gani, baiwa ta Allah, duba da sirinji ake abun nan ɗinta. To wanda inda wata ƙasa ce wannan yaron insha Allah zai tafi successful, amma yanzu duba ka gani, dan Allah duba yadda yake abun nan ɗinta.
Iska take amfani.
Duka ka gani ka gaskiya wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kai yaro, ya sunanka? Khalifa. Wace unguwa kake?
Kai kai
Jan Bango cikin Katsina. Ka yi makaranta? Wace makaranta kake? SS1 kake. To ya aka ka samu basira da ka kera wannan mota haka?
Gaskiya na dai ni kawai wannan motar ne, ni ma abin da ya zo man ne.
Abin da ya zo ma haka nan kawai ka zo na ka kirkire ta?
Eh, na ce bari in zo in ƙirƙiri wani wanda za a duba a gani, wanda gwamnati za ta duba ta gani ire-iren mu ne waɗanda ke yin irin wannan aiki.
To daman ka taɓa zama wurin wani mai kira ne ko kai ka zauna ka kirkire ta?
A gaskiya ni dai kawai na zauna na ƙirƙire ta, ba wani wanda ya taɓa.
Ba wani wanda ka zauna wurin shi wanda yake kere-kere. Kai ka kirkire abinka.
Ni na ƙirƙira abina.
To, da fatan shugabanninmu za su duba wannan al'amari su nemi wannan yaro gaskiyan magana, saboda wannan yaro akwai hikima da basira da fasaha duka a tattare da kansu. Gaskiya abin da ya kamata a ce an neme shi. Idan yanzu idan ana neman ka, ina za a nemi ka?
Za a nema a Jan Bango, in ka wuce masallacin Yashi a wurin sabon sayi.
Allah ya taimaka, Allah ya sa sun ji abin nan. Gaskiya wannan ba ƙaramin abin nan ba ne.